Na farko dai shi ba zai nuna wata takarda da aka rubuta ta cewa an yadda sasanci aka yi a Katsina Local Government ba. Ba zai iya cewa ga inda ma aka zauna aka yi sasancin ba. Inda aka kira aka yi sasancin ma da sunan sasancin, ni na je wajen, 'yan takarar da suka shiga, shi bai zo wajen ba, bai zo wajen ba, bai aiko wakili ba. Already kaga kafin ma a zo wajen an shirya cewa shi za a ba takarar. Masu ruwa da tsaki wanda aka ɗora ma alhakin zuwa su tafiyar da shi wannan sasancin, lokacin da suka kira 'yan takarar, abin da suka gaya musu cewa mai girma gwamnan jihar Katsina yana roƙon alfarma cewa abin masa Albaba ya takara, kamar yadda mai girma shugaban ƙasa ya roƙi alfarma cewa abin mai girma sanata Katsina Audu Soja cewa ya takara, yana jin daɗin aiki da shi, shi ma mai girma gwamna yana jin daɗin aiki da Albaba, yana roƙon alfarma abin mai Albaba ya takara. Wannan magana ta cewa an yi consensus, ai har yanzu mutane akwai wanda ƙaiƙayin abin da aka yi masu na rashin adalci na cikin zuciyarsu. Bai kamata ya zo ya ce ba an yi zaɓe wai yanda doka ta ce, shi ba doka ta kawo shi ba. Abin da ke tafe da ni, na ji wasu maganganu da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina ya yi game da zaɓen fidda gwani da aka yi na jam'iyyar APC. To wannan maganganu da ya yi su suka tunzura ni na ga ya kamata in zo in tunatar da shi akan maganar da yake cewa zaɓen da aka yi an yi consensus ko kuma an yi tsari na ainihin abin da ake ce ma sasanci da Hausa. Wannan maganganu da ya yi, tsakani da Allah ba gaskiya ba ne. Ya faɗi ra'ayinsa ne da kuma abin da yake ganin ya mai daidai, saboda komai aka yi shi ya ci ribar abin, amma ba consensus aka yi ba a Katsina Local Government. Ban sani ba ko sauran ƙananan hukumomi an yi consensus, amma Katsina Local Government tsakani da Allah ba sasanci aka yi ba, son zuciya aka yi.
Kai ɗan jam'iyyar APC ne?
Ni cikakken ɗan jam'iyyar APC ne.
To amma kusan dama shi irin wannan an yi za ka ga wasu abu ya musu daɗi, wasu ba abu bai musu daɗi ba, amma kuma za ka ga yawanci ƙila mutane mafi rinjaye sun amince da abu. To baka tunanin ƙila kai kana cikin 'yan ƙalilan da ƙila abun baka amince da shi ba?
Ai su tara suka yi takara. Su tara nan da suka yi takara, ni abin da na sani, abin da ake ce ma sasanci, kamar yadda ya ce doka cewa ta yi a sasanci, shine a haɗa mutane waɗanda duka suke takarai, a ce masu ga matsaya da jam'iyya ta zo da shi, ta ce a zauna a yi sasanci. Da yadda kowa daga cikinsu a zauna a amince ko a rubuta takarda. Na farko dai shi ba zai nuna wata takarda da aka rubuta ta cewa an yadda sasanci aka yi a Katsina Local Government ba. Ba zai iya cewa ga inda ma aka zauna aka yi sasancin ba. Inda aka kira aka yi sasancin ma da sunan sasancin, ni na je wajen, 'yan takarar da suka shiga, shi bai zo wajen ba, bai zo wajen ba, bai aiko wakili ba. Already kaga kafin ma a zo wajen an shirya cewa shi za a ba takarar. So kaga ba magana cewa rinjaye na al'umma ba ne, ai bai yiwuwa mutum ɗaya a ce ya rinjaye mutum kusan tara cikin masu takarar nan.
To amma duk da kana maganar bai je wurin ba da sauransu, wanda duk kusan za a iya cewa zargi ne, to kusan za ka ga duk inda aka sasanci na akan tara mutane a faɗi kun amince mun amince, kamar nan wurin ma an yi, me yasa a lokacin ba ku je kun nuna ja ba?
Ai abin da ya faru lokacin da suka kira sauran 'yan takara, su wa'anda masu ruwa da tsaki wanda aka ɗora ma alhakin zuwa su tafiyar da shi wannan sasancin, lokacin da suka kira 'yan takarar, abin da suka gaya musu cewa mai girma gwamnan jihar Katsina yana roƙon alfarma cewa abin masa Albaba ya takara, kamar yadda mai girma shugaban ƙasa ya roƙi alfarma cewa abin mai girma sanata Katsina Audu Soja cewa ya takara, yana jin daɗin aiki da shi, shi ma mai girma gwamna yana jin daɗin aiki da Albaba, yana roƙon alfarma abin mai Albaba ya takara. Wanda a matsayinka na ɗan Katsina ko na ɗan jam'iyyar APC, dole ne ka yi biyayya idan aka ce maka mai girma gwamna yana roƙon alfarma. Biyayya ita ce ko ta yi maka daɗi ko ba ta yi maka daɗi ba, a jam'iyyar da mai girma gwamna shi ke da wuƙa da nama, a nan ake roƙon alfarman nan. Don haka yadda ka ko rashin yadda ka ba ta isa ta tsaye da komai ba. Wannan shine dalilin da ya sa da suka ce mai girma gwamna yana roƙon alfarma cewa a ba Albaba ya takara, sauran 'yan takarar ko ta yi masu daɗi ko ba ta yi masu daɗi ba, saboda muhimmancin mai girma gwamna da girman mai girma gwamna ya sa suka tashi suka abin ga. Amma daga ƙarshe an gano ba ma mai girma gwamna ya roƙi alfarma ba. Bayan an je gaban mai girma gwamna an hidda wannan magana, mai girma gwamna ce shi ba wanda ya ce ma a tai a ba wani haƙuri, ya dai ce a je a zauna da yaddan 'yan takara su janye su bar mu mutum guda domin jam'iyyar ta samu nasara.
To amma kuma dukan su waɗannan da kake karewa, waɗanda suka yi takara da shi, har kawo yanzu babu wanda ya fito ƙarara ya yi magana cewar abin da aka yi bai dace ba, bai amince ba da sauransu, sai irin ku 'yan kunji kunji kuke zuwa ku magana a madadin su.
Duka wannan maganganun da kake yi, har yanzu alfarmar da ake ci ita ce ta mai girma gwamna.
Saboda dukkansu suna ganin mutuncin mai girma gwamna da aka yi magana da shi, kuma da aka je gaban shi ya ji daɗi da yanda suka amince da aka yi amfani da bakin shi ba tare da yardar shi ba aka ce shi ya ce, amma ya ji daɗi saboda mutuntawar da suka yi. To wannan dalilin da yasa tunda dukkansu suna cikin jam'iyyar APC suka ba da haɗin kai ake tafiya. Amma har yanzu maganar da nake maka a nan wurin, har yanzu cikin 'yan takarar nan abin da ya kamata shi Albaba ya amfani da shi, ɗan majalisa mai wakiltar Katsina Local Government, ya kamata ya yi amfani da wannan damar a ce yana neman haɗin kan 'yan jam'iyyar APC ne na Katsina Local Government, ba neman ya ƙara tunzura mutane ya maido abin da ya wuce ba. Mu nasarar jam'iyyar APC muke gani, nasarar jam'iyyar APC muke so. Hisa har kullum idan aka zo da wata magana da za ta watsa jam'iyyar muke ƙoƙarin mu zo mu fahimtar da mutane cewa tsakani da Allah ba mu ji daɗin a matsayin shi na babban mutum ba a ce ya zo ya irin wannan maganganun, ya ƙara
Amma wace magana ce wadda ba ku ji daɗi ba?
Wannan magana ta cewa an yi consensus, ai har yanzu mutane akwai wanda ƙaiƙayin abin da aka yi musu na rashin adalci na cikin zuciyarsu. Bai kamata ya zo ya ce ba an yi zaɓe wai yanda doka ta ce, shi ba doka ta kawo shi ba. An yi zaɓe bisa balulluɓa, ya je ya yi magana an yi balulluɓa, an zo an gaya mutane cewa an yaudari mutane cewa mai girma gwamna ya ce ai wannan consensus ɗin. To don haka balulluɓa ce wannan. Don haka bai kamata ya zo yana cewa an yi zaɓe ba. Wannan kamar ƙara tunzura mutane ne abin da ya wuce ƙara maido da shi.
To amma kamar ka yi maganar irin ya nemi haɗin kan mutane, waɗannan 'yan takara, baka tunanin ƙila tuni ma sun riga sun sasanta ku ne, ƙila ba su ji ba, ba ku ji ba?
To ai komi da ake yanzu online ake yin shi. Da ana yi duka 'yan takarar nan suna nan da ransu, suna nan da ransu da lafiyarsu, kuma suna cikin jam'iyyar APC, kuma suna hidimar jam'iyyar APC. Har yanzu babu wani ɗan takara da muka ga shi ɗan majalisa ya taka gidan shi ya ce neman alfarma. Ai ko misali akwai wasu local government ɗin za ka ga ɗan takarar da aka kada ko kuma wanda aka anshi zaɓe da wani shi aka ba wani yana bin mutane gida gida yana neman alfarmarsu da magoya bayansa, amma wannan mutumin har yanzu bai je roƙi alfarmar wani ɗan takara cewa na zo ina neman alfarmarka da kai da mutanenka ku zo ku goya min baya ba.
To amma ya kai ka san haka?
Saboda ni ɗan takarar da na bi na san ba a yi ba, saboda da an bi ɗan takarar da na bi da ya zo ya kira mu an tattara mun zo mun zauna da shi. Amma rashin wannan ya nuna cewa bai bi kowa ba kuma bai nemi kowa a zo a sasanta ba.
Mutumina, kada wasu su ce ba kai takarar nan ba, ka magana bai bi 'yan takara ba, ɗaya naka wanda kake goya ba kila bai zo wurin shi ba kamar da kace, kila ya je wurin sauran, ba ka ganin wani zai ce kila wasu ke ɗaukar nauyin kawai ku zo ku yi ta irin waɗannan mutane wannan
Ai jam'iyyar APC mu ba wani ya ɗauke nauyin mu ba, saboda duk wanda ya zo zama wani abu cikin ta mu cike ya same mu, kuma kullum ba abin da muke yi abin da zai ce da jam'iyyar nan gaba. Ba muƙami gare mu na gwamnati ba, amma kullum ƙoƙari muke yi mu ga mun kare mutuncin jam'iyyar APC tun daga kan mai girma gwamna abin da ya zo kan kansila na ward. Muna ƙoƙarin mu kare mutuncin jam'iyyar APC. Shi ma babban abin da ya sa muka zo muka gaya mai ba mu ji daɗin wannan abin ba, saboda idan ka hau social media daga maganganun da ya je zuwa yau ya farraka wannan maganganun sun sa a gidaje da yawa sun fararraka, ga yanan ana ta maganganu. Wannan kuma baya ne ga jam'iyyar APC. Abin da ya kamata ɗan majalisa ya yi, ya taya nemo mutane wa'anda duk yake kallon suke kallon ba a yi musu daidai ba akan yanda aka ƙara maido shi takara. Da ya ce an maido shi sai ne nemi haɗin kansu a zo a haɗe uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan rarrabuwar kan zai ƙara watsa jam'iyyar APC ne, da maganganun da za su ƙara watsa jam'iyyar APC ne.